Saboda ɓacin rai ji ta yi kamar ta kashe kanta ta huta. Jikin mota ta zo da niyyar shaƙo Ikilas, amma ina, a kulle gam. Ikilas leƙowa ta yi tana ta yi wa Sayar gwalo iri-iri. Ta murguɗa baki, ta yi fari da ido, ta keɓe baki, ta tele mata baki, ta gwalo iya kulwa sa ta kai ƙarshe. Juyuwa ta suka shiga motarsu da friends ɗinta suka wuce da niyyar irin hukuncin da za su yanke wa Ikilas idan sa ta koma gidan Umar. Gaba ɗaya sa ta ce sai mata kashe Ikilas gaba ɗaya ta bar duniya. To, Queen Marmu ma ƙungiyarsu duk sun tafi, dama kallon bikin 'yan gayo suka zo. Umar ne ya fito tare da buɗe mota ya shiga, shigarsa ke da wuya ga Ikilas sai gyangyaɗi take yi. Miƙar da ita baki saki min bacci ba a mota. Wa ya ce ki zo? Sai da na hana ki zuwa, amma kika ce ke sai kin zo. Ashe burin ki ki rawa ki kaɗa wa maza jiki ko? Kin ci sa ɗaya muna wajen mutane, da na nuna miki yadda ake bal da mutum. Allah da na tattaka ki. Cike da jin bacci ta kwanta a cinyarsa. Please ka bar ni ne bacci. Kyale ta yi tare da ɗora hannunsa kan cikinta, ɗaya hannun kuma yana cire mata agogo, wai goggoron kanta, wai don ta ji daɗin bacci. Munafuka ya kira idon ta ras, baccin ƙarya take, wai don kawai ta ga yadda Umar zai lallaɓa ta. Sai dariya take a ɓoye. Ƙara juyi ta yi ta ce, "Wash, na gaji ƙafafuna." Takalmi ya zare mata ya shiga danna mata ƙafafun. Ikilas a ranta ta ce, "Iye, ni ɗin na ji daɗi na tun da ban shiga ciki ba, tun ban shiga ciki ba kenan. Kai, Allah ya bar Umar, Allah ya bar min Umar, so nake yi Umar ya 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 ya." Duk a ranta take zancenta, wanda ni karan kaina da kyar na samu ya ya ɗin ma. To, ina ga da Bintu dai take shawara. Kukan shugaba ta fara, bakinsa ya kara saitin kunninta yana matsa mata kafafu a hankali ya ce, "Ya aka yi wai?" "Yunwa nake ji ne." Tuni Umar ya ba direba umarni ya kai su wani tsantsararren eatery su yi take away. Eatery. An zo wajen, Ikilas ta hana Umar tashi sam, wai ni ka aiki direba ya shiga ya siyo. Haka direba ya je ya kawo gashasshiyar kazar Hausa da Hez burger, sai chips da kayan sha na sanyi. Sun zo gida ta ce sam ba za ta iya takawa ba. Abun na Ikilas da iskanci, cewar Umar. Kayan ya kwasa ya yi gaba abinsa. Dole ta fito takalminta hannu ta shiga fat ɗinsu. Kowa ya yi baccin gajiya, gidan shiru. Wajen Ummi ta je ta ganta tana sallar dare. Sallamewa Ummi ta yi, "Ikilas, ki dawo ki kwanta nan fa. Na fa gaji da halinki. Kin bi kin nace mutum ki ja ajinki namiji ya biyo ki. Amma ke kamar ba mace ba." Turo baki Ikilas sai, "In kun san haka ne, me yasa aka bashi ne? Kuka aura masa ne? In haka ne ku ƙyale ne ya zo ya nemi auren da kansa mana, sannan ku bashi ne. Amma kun masa aure kun hana bawan Allah matarsa, ku faɗa masa ma ni matarsa ce kun kasa, kun hana mu faɗa, ni wallahi in na gaji faɗa masa zan yi. Ku ne kuka gani, kuke ganin abin da nake a rashin class. Mu zamanin mu irin mu ake nema." Baki Ummi ta sake tana kallon Ikilas. Carbi ta zara ta zabga mata a baya, "Yar banza wacce bata da kunya ko da ɗaya. Shegiya, duk yadda aka wurin ubanki kika gado wannan rashin kunya, ban ga laifinki ba. Haka shi ma yake akan matarsa, ba shi da kunya ko me. Tafi ki bani waje, ki je ki ta kwana a ɗakin san kin ga dama. Idan ya miki ciki ke kika jiyo." Dariya Ikilas sai, "Wallahi ne ko na haifo ɗana ke ce zaki mai wankan jego, amma sai ya Umar ya yarda. Kuma Allah ki gasa masa cibi ta gasu sosai. Banda mugunta, ki sa yaron mu kuka, ki shaƙa masa sabulu wajen wanka." Ummi ji ta yi Ikilas ta ba ta kunya ma, ba shi ta ci gaba da sallarta. Wanka Ikilas sai tana fitowa ta ga Umar ya kawo mata take away. Ummi tana ta sallarta ta ga Umar ya wuce wajen Ikilas, sai raɗa suke wa juna, bata san me suke cewa ba. Ikilas ko ya wa Umar rashin kunya, cewar Ummi. Yaro na tsatse ya susuce kan mace, ni na gaji, ana gama bikin nan a bawa yaro matarsa su karata can, zan sanarwa mahaifiyarsa. Abincin da suka siyo ya miƙa mata ya ce, "Karɓi, ki tabbatar kin ci da yawa, zan kira ki anjima na tabbatar kin ci."
Ummi ya juya ya kalla, "Ummi, sallah kike yi? Dan Allah ga amana nan, ki sa ta ci da yawa, ta yi bacci ta huta, gobe ɗaurin aure da safe ba za ta samu damar yi ba." Sallamewa Ummi ta yi ba shi, ta ce, "Ka ci gidan Umaru. Dan iyayenka kai ma ka zama fitsararre ko? Ku kiyaye ni, ina gaya muku maganar nan." Murmushi yayi ya kalli Ummi, "Zan zo Ummi, idan na samu time za mu yi wata magana. Allah kawo ka, fitar min a ɗaki, ke kuma kin tsaya min a kai, wuce ki bani waje." A bed ɗinsu ta zauna ta fara cin abinci, ta rage wa Ummi nata. Umar fa shi ya haɗu ba zai ce wa Ikilas yana son ta ba, direct kawai za a gani in action. Idan tafiya ta yi tafiya, ya tabbatar ta gane, sai kawai a zarce da love, sai ce, "I love you." Faɗar wancan son ki, kalmar ina son ki, son ki ko ina son ki da farkon farawa to ƙauyenci ne, ka ji fa Umar. Ikilas, lallai in haka ne jira ya ganki. Dan dai in dai har yadda na shiga zuciyan Umar na ga me yake nufin nan ne, tab. Wata za ta jira ba a ce ana son ta ba. Tab. Ni na gaza rubuta masa kawai da yaren Tamiladu. Misalin ƙarfe 10 kowa ya gama shirin ɗaurin aure, maza da mata cikin kwalliya suke, kowa yana ji da kansa. Ikilas ta san ya Umar farar shadda zai sa tun da sanda ta kai masa breakfast yana shiri. Ya sha kyau, tsayawar faɗar kyan Umar ɓata baki ne, domin kun san dai kyakkyawa kuma idan ya sa farin kaya ya kenan. Ikilas ma wanka ta yi ta shirya cikin farar shaddar ta kwal. Sai kyalli take, ta ci ɗauri da ɗan kwalin shaddar. Ummi ce ta ce, "Haba Ikilas, ke fa matar aure ce, kar ki manta ki ɗauki mayafi." Fafur Ikilas tsakiyar da ita ba fa fita za ta yi ba, ba za ta sa mayafi ba. Faɗin su amare ta wuce, ba su mata komai ba saboda gargaɗin Umma. Kallon 'yan mata ta je yi, ita ma ana binta da kallo, ta sha shaddar mai tsada, wasu cewa suke ko 'yar gwamna ce. Sadiya amaryar Ikilas ta sa fara linke mata kayan da ta sa kafin ɗaurin aure. Ayi kuwa ba musu, Ikilas ta shirya mata komai. Aisha ma sai da ta aike ta wajen Umar Rahina ta kai mata wasu plate. Tana tsakiyar 'yan mata ana hira da ita, tana tofa albarkacin bakinta cikin manyan mata. Sadiya ce ta yi magana, "Please Ikilas, a fesa room freshener a wancan faɗin. An ɗaura aure, yanzu angwaye za su zo mana." Nan ma da sauri Ikilas ta je ta yi yadda ta ce. Ta dawo kamar yadda 'yan mata ke ƙara goga fauda da gyaran kwalliya, haka Ikilas ta yi amfani da kayan kwalliyar Sadiya ta yi kwalliya. Duk mutanen wajen kallon Ikilas suke, duk inda ta juya ta yi kyau, ga iya yin tsiya gare ta kamar babba. Shi yasa suke ƙara mamakinta, musamman in tana tsara zance da kawo shawara dabarun zaman aure. Ka rantse da Allah mata shekarar 1000 a gidan aure. Aisha ce sai, "Ikilas, je ki buɗe falon, ga sunan zuwa." Sosai suke mamakin Ikilas, dama haka take da sauƙin kai da ladabi. Ikilas ko komawa ta yi ta buɗe, ta fito za ta dawo ta hango Umar da Sultan, sai Raj da sauran friends ɗin Umar da yawa. Ido suka haɗa da ido, da ido ya mata alama ta koma ciki. Wajen su Sadiya ta koma. Bayan ya Umar ya raka friends nasa sun yi wa mutan gidan Allah sanya alkhairi, raka su ya suka tafi. Ikilas ya ƙara gani this time around da gyale fari jikinta. Maza damƙan damƙan angwaye biyu, kowanne da abokansa sun zo. Komawa ta yi da nufin shiga falo da angwaye suke. Ji ta yi an fisgo ta, sai da ta fada jikinsa. Kamshin turarensa ne ya sa ta gane Umar ne. Har faɗin mama ya jata. Wonin ya mata kar ya ƙara ganinta a waje. Haƙura ta yi ta koma cikin ɗakin Ummi ta yi kwanciyarta ta dinga baccin abinta. Sai da su Sadiya suka kwashe kusan one week suna biki. Ana gama shagali aka kai kowace haɗaɗɗen gidanta, aka bar su daga su sai halinsu. Ko da babar Salim ta yi wa Ummi maganar Salim yana son Ikilas, haƙuri Ummi ta basu, ta shaida musu an yi wa Ikilas miji, har auren Ikilas ta faɗa mata. Salim ya shiga damuwa sosai jin labarin ashe an daɗe ma da yi wa Ikilas aure, amma daga ƙarshe ya fawwala ma Allah. Babba ne ya kira Umar ya bashi umarni lallai ya mai da Sahar ɗakinta, saboda ba dan Sahar baban Sahar yana ta bashi haƙuri saboda Sahar ta damu dadinta da naci, su kuma suna son ‘yarsu, farin cikin da suke so, shi yasa Sahar ta lalace da yawa. Umar kamar zai mutu har zazzaɓi yayi, ya ce wallahi ba zai je gidansu ba, sai dai a faɗa mata ta koma. Sahar murna ta yi ta ce, ko dan na ci uban yarinyar nan, ko dan na ci uban yarinyar nan, bari na koma.
Ta tattara kayanta ta yi ta koma gidan Umar. Gani ta yi komai na gidan an canza, new, kamar ba gidan ba. Ta sha mamaki a ranta, ta ce ashe dai ya damu da ni. Ikilas kuka take kullum, an maida Sahar ta zama kishiyarta, shikenan za su dinga kwana da Umar. Ummi da mama ke lallashinta, amma kullum bata da sukuni, dan ma tana zuwa school da damuwarta sai ta tafi haka. To albarkacin makaranta damuwan yana raguwa, da yanzu dai tana kwance. Tun da Sahar ta koma, Umar bai koma gidan ba ko sau ɗaya, har ta kwashe 2 weeks amma mijin nata shiru. Mama ta sa Umar a gaba, kullum faɗa take ya koma gidansa kar ya shiga haƙƙin Sahar, amma ya ƙi. Ko ta kore shi, wani gidan yake komawa cikin jerin gidajensa. Satin Sahar 3 da tarewa, babba ya umarci mama kan ta kira Ikilas, Ummi da Umar. Kafin ta kira su, sai ga yan uwan babba da aka ɗaura auren Umar da Ikilas suka yi shaida da kuma wanda suka yi wakilcin iyaye sun hallara a falon babba. Umar baya gida, yana ofis, sai a waya aka kira shi. Minti kaɗan Umar ya iso. Ikilas sanye da hijabi an yi luƙui a gaban babba. Hajiya Rahina ma an kira ta. Sahar ta zo don tunanin abin da ta ji babba ya neme ta. To kuɗi zai bata. Sultan da Raj an cika har da sauran yaran gida. Duk kowa yana wajen. Umar sai mamaki yake, ko lafiya aka tattara kowa da kowa kuma sannan har da su Ikilas. Taro aka buɗe da addu'a, sannan babba ya fara magana kamar haka. Na san wasunku ba su san me yasa na tara ku ba. Wasu kuma sun sani, musamman ma 'yan uwana da mama, Ummi, Ikilas, sai Sultan da Raj. Ga limamin masallacin da aka yi a idonsa, shi ma shaida ne cewar a masallacinsa muka ɗaura Ikilas aure ita da ɗana wanda kowa ya sani, wato Umar. Umar, ba mu sanar maka ba sakamakon kana hali na cuta. Muka ce a bari sai ka warke. Nan wajen babba ya ba da labarin komai. Shaidu ma suka tabbatar da hakan, har picture da bidiyon Sultan da Raj suka nuna wa kowa. Umar ne ya fara gani, ya rasa ma me yake ji a ransa. Ga daɗin Ikilas ta zama mallakinsa, sannan ga haushin an ƙi faɗa masa da wuri, an ja masa rai, an bar shi da damuwa a cikin ransa. Yana so ya ɗanyi koda romancing Ikilas ne, amma ya dinga tunanin babu kyau. An bar shi a duhu, maza sun tsaya masa da matarsa sun yi hira, ta yi rawa a gaban maza. Sai yanzu ya ji ya ƙara jin haushin Salim da ya hira da matarsa. Ifzi ma haka tab, wannan duk laifin Ikilas ne. Sai yanzu ya tuno yadda Ikilas ba ruwan da take taɓa jikinsa anyhow, ashe ta san komai ita, ba rashin kunya ce ta yi mata yawa ba. Tunani ya shiga yadda zai sa wa Ikilas son sa a ranta, sannan ashe love. Tunowa yayi yadda Ikilas ta dinga raina masa hankali. A ransa ya ce dole na rama. Ikilas kuwa da ke gaban babba kanta ta cusa tsakanin cinyoyinta ta dunkule wai kunya. Sultan sai dariya suke wa Umar ƙasa ƙasa. Yaran mama har da Saila sun ji daɗi suke. Hajiya Rahina ce ta miƙe tsaye akan wannan aka ɓata mini lokaci aka kawo ni don sun yi aure sai me, fasikan banza, fasikan wofi. Fu ta ja su na ja suka bar ɗakin cike da takaici. Nan take ta yi wa Aisha da Sadiya waya ta shaida musu komai. Hajiya Binta ma ta buga ma waya, suna ta gulmar su a ƙulla tsiyar su idan Ikilas ta tare. Sahar kuwa wani wawan tsaki ta ja haɗe da sheɗewa ta ce shigo gidan, in dai miji ne mara amfani holoko, to gashi nan, ki zo ki ji daɗi mu gani. Ficewa ta yi ta shiga motarta ta ba ta wuta. Babba kuwa kai ya girgiza ya ce Allah shirye ku, sauran mutane suka ce amin. Nan taro ya tashi, sauran mama, Ummi, babba, sai Ikilas da Umar, sai kuma ni nan da nake ɗauka muku labarin. To kuma kuna son ce babu ni? In babu ni ya za a ku ɗauko labarin? Ban face ki kalle ni ba. To haka mama da Ummi ma sun yi tasu nasihar, an yanke nan da 3 days za a kaiwa Ummi da iyayensa da suka bashi Ikilas, amma fuskarsa a ɗaure. Nan aka sa aka kasa gane me yanayin sa yake nufi a wannan halin da ake ciki. To ɓangaren Ikilas kuwa da haɗi ta ji kamar me za su tafi gidansu ita da Umar ɗinta. Shi kenan ita ma ta yi gida, sai ka ji ana cewa mun tafi gidan Ikilas, mun tafi gidan Ikilas. Ga Umar, Allah Allah dole ne ta dinga baccinta a jikinsa mai ƙamshin laushi da tsantsi. In girki na, in yi wa Umar abinci, mu yi wasanmu da sauransu. A ran da take zancenta ita kaɗai. A hankali ta ɗago da kanta, Umar ma a lokacin ya ɗago, taraf suka da ido, gani ta fuskar Umar ba alamar raha.
Gabanta ne ya yanke ya faɗi, wato ma dole aka yi masa baya santa. Inusa mai wanki ta tuno zancensa, sai kuma ta ga kamar Umar bai farin ciki ba. It means ma ƙarya ne baya santa. Lallai dole na fara addu'a da sallar dare za ta fara, Allah sa wa mijinta Umar santa, ya ba su zaman lafiya, ya sa ta zame masa alkhairi, shi ma ya zama mata alkhairi. Sallamar su babba ya yayi tare da sallamar su babba yayi tare da sanar musu gobe jirgin ƙarfe 6 na safe zai biya koma ƙasar Russia wajen aikinsa. Addu'a suka yi masa sosai, kowa ya tafi aka bar babba da mama. Ikilas na bayan Ummi, Umar na bin su a baya. Hijab ɗin Ikilas ya ɗan ja, juyowa ta yi, amma har yau gani ta yi fuskarsa a ɗaure. Jawo ta yi ƙi kamar zai doke ta. Ihu Ikilas sai wayyo. Ta tsorata, ta ɗauka dukanta zai yi. Da sauri Ummi ta juyo, ai da sauri Umar ya sake hijab ɗin Ikilas. Ummi ta riga ta gan shi, ƙara juyowa ya yi. Ummi ta yi ta ci gaba da tafiya. Umar ya ƙaraso fusgo hannun Ikilas da gudu Ikilas ta ƙwace ta sha gaban Ummi. Ke, wai wace shashasha ce ke? Cewar Ummi. Wai gowa Ikilas sai tana kallon Umar ta ce, wallahi Ummi wani abu zai min. Allah ki masa magana, zane ni zai yi. Ki rufe min baki mara wayo, wuce mu je ciki, an kusa kai ki gidansa, ku je can ku cinye junanku. Kar ki sake ko a waya ki kira ni komai raunin da ya yi miki. Ikilas bata gane maganar Ummi ba. Ta zata zancen duka ta ce shi Ummi take nufi za a jiyo mata ciwo. To, ni dai ban gane ba ni ma. Za ki fasara mana ne? In an ji mata ciwo sai a kira su inna da goggo sai su zo su mata jinya. Sun shiga rum ɗin Ikilas rufe ƙofa, Umar ya mata irin su abu da ƙafa, ya buga ƙafar a ƙasa kamar zai kwasa da gudu, ya damƙo ta, ai kuwa ta saki ƙofa ta faɗa ɗaki da gudu. Dariya Umar ya wuce faɗinsa. Misalin ƙarfe 1 na dare Umar ya kasa bacci, sai yanzu ma yake tsananin son jin ɗumin jikin Ikilas. Fitowa ya ci sa a ƙofar su Ikilas ya ganta a buɗe yadda Ikilas ta bar ta ɗazu. Lallaɓawa ya leƙa ɗakin, Ikilas da Ummi kwance gado ɗaya suna ta baccin su. Ƙarfin hali Umar ya yi ya matsa kusa da Ikilas, a hankali ya kama tashinta ta hanyar sosa mata kunne. Fegege ta buɗe idonta, alama ya yi mata da ta yi shiru saboda kar ta tona wa kansu asiri. Ta yi lub tana kallon Umar, ta san idan Ummi ta gansu ha faɗan har da ita. A hankali ya raɗa, ki taso mu je ɗakina. Ka faɗa ta noke tana masa nuni da Ummi. Ƙara raɗa mata, ni zaki ji, me zaki ji tsoro? Ni ne mijinki. Ita ma raɗa masa ta yi, Ummi za ta kama mu. Tsaki ya ji a hankali, ki taso kawai malama, na faɗa miki. Ni lokacin da kike zuwa kina taɓa min jiki, hana ki na yi? Lokacin ma fa ban san ke matata ba ce, amma na ƙyale ke. Murmushi Ikilas sai harara Umar ya watsa mata, ki taso ki bi iyani jikina da kika dinga taɓa min, mijinki ne ni. Allah zai ƙona ki in kika ƙi bin umarni na. Kin ji? Kin ji daina sayar Ummi ko? Tsorata Ikilas sai har Allah ya kar Allah ya ƙona ta, tana jin tsoro. Umar ya ƙara da ki zo ko na kwanta a nan, Ummi ta kama mu. Ai da sauri Ikilas ta ce a'a dan Allah zan zo mu je ni da kai, dan Allah ka ji ko? Ka ji? Kar ka jawo min masifar Ummi dan laifina za ta gani, ka ji ko? Mu je kawai. Miƙewa ta yi a hankali kamar ɓarayi, saɗaf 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 suka fara tafiya. Ummi kuwa da ke bacci motsi ta ji kusa da ita ta farka. Miƙewar da Ikilas ta yi shine ya tashi Ummi daga bacci. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ikilas yanzu ina shi? Ikilas yanzu iya shegin da kika ɗauka kenan. Na san Umaru ba zai aikata haka da ke ba. Ke kika kira shi a waya. Dawo ki kwanta. Wallahi ko na saba miki. Mu za ku mayar yan iska? To ni Umar ya ba Ummi haƙuri ya ce Ummi cewa ta yi na zo na ɗauke ta, ta fi son ɗaki na. Salati Ummi ta ƙara saki, je ka Umaru, Allah maka albarka. Ai na san halinta. Ficewa Umar yayi da sauri cike da kunya. Wallahi Ummi ba ni na ce ya zo ba, wallahi Ummi ba ni na ce ya zo ba. Shi ne fa da kanshi fa. Rufe ma mutane baki. Za ki yi ƙarya ne? Rufe min baki. Ummi ta kai mata duka da don ubanki. Kwananki nawa? Rufa wa mutane baki. Ikilas ki ja ma kanki mutunci, ina faɗa miki namiji ba ɗan goyo ba ne. Ta in kin ƙi ji ma ba za ki ƙi gani ba.
Rushewa da kuka Ikilas sai wiwi take kuka, haushi take ji Umar ya kala mata sherri ya zame kansa, gashi ya barta Ummi tana jin haushinta, shi ko ya wanke kansa tasurin Ummi. Gajiya ta yi da kukan ta shiga ta yi alwala ta fara nafila da addu'ar ta Allah sa wa Umar santa, ya so ta ita kaɗai a duniya, Allah ba ta ikon yi masa biyayya, ya sa su zame wa junansu alkhairi a zaman su na aure. Tana idarwa har da karantawa Umar suratul Yasin, Allah ya sa masa santa. Ita gani take Umar baya santa, shi yasa yanzu ya samu Ummi ta yi mata faɗa. Da yana santa ai ba zai zame kansa ya ƙyale ta ba. A ranta ta ce Allah kai mu gobe lafiya, Allah sai na rama, zai san ni ce gwamnati da ni yake yi. Washe gari Ikilas da fushi ta tashi cike da shirin ramuwa akan Umar, shi ma sai ta sa an masa faɗa ya ji kunya. Please yan uwa, dan Allah ina roƙon ku mata, a kullum dai kullum kuma kun san roƙota baya wuce wannan. A duk lokacin da muka haɗu da irin wannan, ku duba fa, wannan fa ba wani wuri ne na wani abu ba fa, kowace tana son kuma, amma duk bai hana yarinya.